Madalla abokan aiki, sannan ku da ƙoƙari, ga kuma angon namu dan Abuja tuni ya shigo. A madadin masu sauraro da daukacin abokanan aiki, Baby Nice, mu ne maka lale marhabin a karo na uku.
Yawwa, barka da waɗaki na, ko kuma in ce yayata. Yau dai ban to miki da komai ba, kin ga shi dai, kin ga me wannan lemo ne.
Ya gani to.
Gashi nan.
Ai ba komai.
Saboda sha makoshi yau ba Tunda nake zuwa ba a taɓa ban shayi ba.
Ba wancan.
Shayin Baba Garis ɗin nan dai, Baba Garis ba ka taɓa ban shayi ba tunda nake zuwa.
To ai ba ku haɗuwa da shi, da ni kuke haɗuwa.
To shikenan, a baki.
Kana dai so ka ce kai ma kana son ka sha shayin Abdullahi.
Ina son in sha shayi.
To ba komai, goban Allah da za mu haɗe da kai insha Allah za a kawo shayi.
Ba matsala insha Allah.
To masu sauraro, a wancan gabar mun kwana a inda kace kwata-kwata duk abin da ka bata bata karɓa, kuma sannan ka lallaɓe ta, bayan an kawo kuɗi zaka koma Abuja. Daga nan me ya ci gaba da faruwa?
Yawwa, ina gaya miki dai, shikenan sai na zo nake ce mata zan tafi, sai ke cewa ai sai dai mu tafi tare. Nace ina zan kai ki? Nace a ba zan kai ba, zan tafi da ke ba, kaza kaza. Na ga dai abin kamar wasa dai, yarinya ta tubure haka har da kukanta. Sai nake ce mata ki haƙuri, na ƙara dai lallaɓa ta kamar yadda na saba haka. Nace to ni dai zan wuce. To da mu kuma ranar da na zo washe gari zan wuce, a ranar zan wuce kai da safe. Kawai sai na wuce, sai na tafi. Na manta ban gaya miki ban da miki baya.
Ina jin.
Kai kuɗi da aka yi, an kai kuɗi da sa rana ne.
Alo aka haɗe.
Eh, an kai kuɗi, an haɗa da sa rana, aka sa shekara ɗaya.
A gama makaranta kenan?
Eh, a lokacin, eh, har gama makaranta za mu lokacin kandanta, lokacin karatunta. Lokacin shikenan sai muka damu kuma sun daidaita lokacin ne da lokacin kandanta. Shikenan sai na ce to ba matsala. Muka zo dai aka na tafi, ina tafiya muna dai can dai ana ta cuɗar rayuwa, tana ta kira ni, in ta kira ni sai mu raba dare muna waya. Ga mu Romeo and Juliet.
Soyayya ta kan kama.
Soyayya ta kan kama, a raba dare ana waya, ni ma ta samun irin in ban ji murya ta ba bana jin daɗi dai haka. Na saba da ita sai ta kamo ni gaba ɗaya.
kamo
Ta kamo, in na kira ta ma bata ɗauka min waya ba, in ta mata faɗa in ce ya za in kira ki ki ɗauka min waya kaza kaza, irin dai na kamu na shiga na gama. Shikenan lokacin da na tafi, eh, ban daɗe ba wannan karan. Da na tafi wata na 4. Ban daɗe ba, kin ga tunda na gaya miki ina wata 6 ma na ga dama. To sai na dawo, ina dawowa dai aka ɗora a inda aka tsaya. Dai ne haka kullum muna tare, ta zo kullum muna tare, ana tare, ana tare, ta duk abin da dai muka saba dai na rayuwa shi muke yi.
Haka.
In jawo miki lokaci kusa. Shikenan muna nan biki sai ya gabato.
Ta.
Da biki ya gabato na haɗa komai nawa.
Ta.
Ina gaya miki sai na ce a gaya wa, na ce ta gaya 'yan gidansu cewa rana ita yau za a kawo kayan lefe.
'Yan gidansu.
Eh, sai ta ce mun to ba matsala, sai dai in kai au, sai ta ce mun a'a, sai dai in aiki wani ya faɗa.
Ta.
Sai ta ce me ya faru? Sai ta ce mun ita sai dai in aiki wani ya faɗa. Sai ta ce to wa zan samu in faɗa an aika? To akwai wani ƙanin babarta a cikin gidansu, sai ni kirawo shi, ina kiransa sai nake ce mai da Allah ka faɗa ka ce ranan kaza kaza da sauran wani, ai wannan sirrin ku ne. Sai na ce to shikenan ba matsala. Sai na ce to kawai sai na tashi sai na tafi. Da na tafi na je na faɗa a gidanmu za a kawo kayan lefe, duk wani abubuwa da suka sani na al'ada muka haɗa shi. A lokacin lefe na ma masha Allah na yi lefe sosai wallahi.
Ka yi ƙoƙari.
Wallahi na yi ƙoƙari sosai.
Abuja ta fito.
Wallahi Abuja ta fito, saboda duk wani abu da na ga fashion mai kyau wa da saboda na san designer. Yawwa, na sisiye shi na haɗa, don wallahi akwatuna ma ba su ma isa ba ma, wasu ma sai da aka sa lalle a abubuwa haka. Aka kai muna ana zuwa aka kai dai, da aka je sai aka gabata ne ita ɗan uwan nata bata na sai ta ce Eh, masu kai lefe dama kuma an gaya masa aka ce za a kawo Eh, ba kowa.
Masu kai lefen? Za ka, amma kuma ba kowa?
Sai aka ce ai ba nan gidan ake karɓa ba, akwai wani gida kusa da su, a nan za a karɓa. Ni ce to shikenan. Suka ce to shikenan, suka je dai, suka je aka yi magana, aka je aka sa sati, aka sa mai kun kin ga laifin aka kai ba ana sa sati 3 ba, ita ta sa ta samu wata 2, aka ce an ƙara wata 2. Na ce wata 2? Aka ce mai, sai baba na ce min a'a kar ka damu.
Duk ɗaya ne.
Eh, da sati da kwana duk ɗaya ne, kamar yau ne. Sai na ce to shikenan. Sai ya ce min, sai ke gaya min cewa kar in damu. Sai na ce to ba matsala, kawai dai na ɗauke hankali na akan wannan. Kwance tashi sai ga lokaci ya so.
Wata 2 ta cika.
Eh, muka ji da ke yarinya ko don lokaci muna ta fifiya ɗin biki. Ana ta fifiya da ni da ita. Duk abin da ta ce min a'a wani kaza kaza da sauransu, da wasu kuɗaɗe da wani waye da sauransu, da na handle ɗinta na bata na gama waye da sauransu.
Da ana
To ana saura kwana 3 ɗaurin aure, na bugo invitation card na yi komai. Kawai sai wata mata sai ta zo gidanmu, sai take ta samu babata. Ita babata ce ta aiko ta. Sai take gaya mata cewa wai a gaya wa babata A gaya min cewa wai biki ba wannan satin za a yi shi ba sai sati na sama.
Kuma bayan an bugo saura kwana 3.
Ba ba tun mai bugo invitation card na kakkiya kowa ma. Shikenan sai na ce kamar yaya? Sai ta ce min i wai akwai wasu ƴan uwansu ne ba su samu damar zuwa ba, saboda aka sai sun zo za a yi biki.
To.
Sai na ce tabɗi jam, na ce cibir nan da na ce wallahi momi, na ce wannan abin, na ce bari in gaya miki, na ce na fasa auren nan. Ta ce min saboda, na ce ni dai na fasa.
To.
Ta ce min kamar yaya? Na ce na fasa. Na ce kayan lefe da na kai masa da duk wani abu da na ba su, na ce na fasa, zan ɗauki jakata gobe zan tafi Abuja. Ta ce min saboda me yasa? Na ce mata a ya ba zan tafi ba. Na ce na yi wa mutane magana, an bubbuge invitation card an rarraba. Na ce yau fa kwanan mu 4 muna raba invitation card. Na ce eh ba tsaye da ni.
Ba a tsaye da kai ba.
Ce kuma ba tsaye da ni ba sai da na raba invitation card. Mutane suka zo da wanda fuskar zan kalle su.
To.
Sai ce min a'a kai dai kar ka damu. Na ce wallahi na rantse da girman Allah ba zan yi auren nan ba, na fasa.
To.
Akai da ne ce ni ba zan yi ba. Kai da na gani ma an suna ta sanya, ana ta waye, ana ta waye, kamar za su tafi haka. Sai na kira ta a waya. Da na kira ta a waya na ce mata kina ina? Ta ce tana ƙofar gidansu. Na ce ga nan zuwa. Ina zuwa na ce salamu alaikum. Na ce amma alaikum salam. Na ce zuwa ne mai ban kwana.
Ban kwana da masoyi.
Allah Wallahi na ce zuwa ne mai ban kwana.
Kwana da masoyi.
Ta ce mun, na ce ba zan iya rayuwa a irin wannan rayuwa ba saboda ba na son karaman magana. Ya za a yi ga yanda muka yi da su, kuma yanzu a ce mun wai daurin aure sauran kwana 3.
Kana kallo aure kusa.
Eh, a ce mun wasu Na ce ni kuma kin san me matsala ta a rayuwa?
A ƙara nesa.
Ba abin da ban gama fa. Amma na fi son duk abin da na ɗauke shi a rayuwata kawai in gama shi. Yawwa.
A wuce gurin.
Eh, kawai in wuce gurin. Ba abin da ban gama ba, na gama komai, ba wani matsuwa ko wani waye da sauransu.
A gidan zama duka samu.
Din na gama, har gidan zama, har duk inda zan zauna din na samu. Amma matsayin wannan kawai da suka zo min da wannan abin, sai na ga to sun ƙara dawo da ni bayan ƙara lulaƙa ni, mai kun kwana 3 sai a ce min kwana 10. Na ce ba zan yadda ba. Eh, na ce ba zan yadda ba. Aka na ce wallahi ba zan yadda ba.
Da ka je ka same ta ma?
Eh, muna cikin wannan magana sai ga baba ta fito. Menene ya faru? Na ce a'a. Na ce ni a magana aure, na ce ni na zo na samu labari an ce an kai kin aika gidanmu cewa gashi gashi abin da ke faruwa ko? Ta ce eh. Ta ce to ni gaskiya fi sabilillahi na riga na gaggaya abokanai na gashi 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 da sauransu. Na ce dan Allah me yasa za a min haka? Na ce dan Allah dan annabi inda hali dan Allah a sako da abin nan kaza kaza.
Da yake ita ce ta
Eh, ta ce mun ai bakin alƙalami ya bushe.
Ta ce.
Eh, bakin alƙalami ya bushe, ban iya tsaya in mata bayani ba gaskiya.
Eh, saboda kaga ai akwai
Eh, sadaka ta ce wani girma da ke ina ganin kuma mutuncinta, ban iya tsaya an kula ta ba. Kawai sai na tafi. Ina zuwa sai na ƙara zuwa wurin mahaifina na durƙusa. Ya ce mai faru? Sai na ce mai ni ba gaskiya baba wannan magana na ce kwata-kwata ni ba na so. Na ce kuma in an ce sai rana ita yau, na ce ni zan ɗauki takata in bar gari, in ya so sai a ɗaura da wani. Sai ce min ai ni ma ban yarda da wannan magana ta ba, kuma ina nan akan bakana.
Shi ma.
Eh, ban yarda da wannan eh ban yarda da wannan maganar ba.
Ka ɗan samu wanda zai
Damu kuma tun farko ma ni da abin da na ce mai shi mahaifinmu ba wani mutum ba ne mai matsa mutum. Haka zalika mahaifiyarmu, in kika ga inda nake wasa da mahaifiyata take min wasa, ki ɗauka ma kakata ce wallahi. Saboda muna da good relationship, muna da alaƙa sosai, ba raini ba waye da sauransu.
Alaƙa mai kyau.
Za ta zo lema, za ta mana wasa dariya. Haka zalika shi ma mahaifinmu, mahaifina ma takanas ta Kano yana tashi ya je har shago na ma domin yi wasa da dariya.
Eh, a wuce.
Eh, a wuce wurin. Yau wato shikenan sai ce min to kar ka damu. Shikenan sai babana sai ya tashi sai ya je gida sai ke gaya mahaifiyata cewa kaza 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 da sauransu, in ba su yadda ba sai a ƙara tura wata mata.
Ku ma daga gurin ku.
Eh, sai da ce ni a gaya musu cewa ni in ji ni. Matar ta tafi, na kira ta na ce ki gaya musu cewa ni in ji ni, kayan lefe da na kawo musu na bar masa har abada wallahi. Na ce ba maganar tashin zance. Na ce kuma maganar lefe aw maganar yarsu, na ce a gaya yarsu daga yau har gobe, na ce har yau mata ko ni ba ita ba ni, ko a titi ta ganna ka ta ƙara kula ne. Kin ga na cinna musu wuta. Shikenan kawai sai ta ƙi ta dai ta same ta gaya musu immediately yarinyar nan ta togun baban mu tana kuka, ta durƙusa take ce mai dan Allah a mata rai kaza kaza bayan mutuwa ya dawo.
Wajen baban naku?
Yi mana. A mata rai wa ai mutuwa ya da kaza. Baban mu ya ce sai dai in har an bar magana a wannan lokacin.
To a ɗaura auren mana, daga baya sai su yi abin da za su yi mana.
To abin su ne dai irin nata. Wallahi bari in gaya miki malama Asma'u, kafin a ɗaura auren nan sai da aka tirsa tukunna ta yarda.
Aka yi ta buga.
Aka ɗaura aure, wallahi aka ɗaura aure a date ɗin da ta sa.
Kamar ya.
A lokacin a date ɗin da muka samu.
Yau wato.
Eh, ba a shiga date ɗin na aka ki date ɗin a namun akai.
Na kunde a shi
Ina gaya miki ba fa a nan gizo yake sakar ba, bari in gaya miki. Ai wasa farin girki.
Allah.
Na rantsi da Allah.
Ɗan Abuja.
La ilaha illallah.
Na jin ka Bazawari ɗan Abuja.
La ilaha illallah.
To.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Aka zo aka yi biki. Suka sha bikin su, mu ma muka sha namu.
Ranar Lahadi ba zan manta ba. Aka jera motocin kai amarya. Allah ya saka abokanai na da alkhairi, sun mun ƙoƙari.
Amin, amin.
Sun mun ƙoƙari fiye da baki Wallahi mota aka jera ta a layinsu.
Sun fito da kai a waje. Ta.
Ta ce ba mai ɗaukar mata ya.
Eh? Ina ga sai an karasa wannan date ɗin da yake nan.
Wallahi ba mai ɗaukar mata ya.
Duk jerin motocin nan.
Eh, ta ce ba ita ba ta ƙarasa abubuwanta ba, ba mai ɗaukan mata ya. Ita ba ta shirya ba kwata kwata, ba za a ɗaukan mata ya ba. Aka zo aka tira ita, ta ce billahi allazi la ilaha illa duk wanda ya kai mata ya sai ta mai cin mutunci.
To.
Ba ai ba ita take kayanta ba.
An ɗaura aure.
Eh, ba ita za ta yi kayanta ba, ba wani ba ne zai mata abu, ita take kayanta. Ina ga miki, ta ce sai ran Litinin.
Eh.
Ran Litinin na ƙara aika mota ɗaukar amarya duk suka tafi.
Wannan motocin abokanan naka. Aka ba su haƙuri.
Na ƙara tsaye, na ƙara samun wasu suka zo ran Litinin. Ta ce ai ita ran Litinin ma ba za a kai amarya ba.
Kuma ita ba da wannan rana?
Wace?
Litinin ɗin.
Ita ta ba da Litinin din, ta ce ran Litinin ma ba za a kai amarya ba. Na zo raina ya ɓaci, aka zo aka magana, na ce a bar ta nan da shekara ɗayan ta ga dama ta kai amarya.
Eh.
Kawai na ci gaba da sabgata. Baba ta kira ni ta ce min an tafi aka yi amaryar. Na ce ba a tafi aka yi ba. Ta ce min kai ai ni na ma manta ma sun maka maganar motar ɗaukar kaya. Na ce mata a ba mun maganar motar ɗaukar kaya ba.
Au, ba ma a kai kayan ba.
I, ba a kai ma kaya ba.
Kai da ba a yi jere ba da kuma ka kamo ta kai amarya?
Imana to ai ni ban san yanda ake yi ba a lokacin. Ta ce ba a ma je an kai ba.
Yan gidan ku ba sanya ake yi.
Ai bata saboda kan baba ta yayi zafi ne, baki sun cika mata ana ta wayar sauransu.
Tunda ana ta ga rigima ga ba ma a yi jere ba ma.
Ba ai mai ba. Ina gaya miki.
To.
Wallahi wallahi malama Asma'u ta je ta ga gida.
Ba su je ganin gida ba dama?
Ta ce gida ai alhamdulillah.
Na gane.
Wallahi malama Asma'u ina gaya miki. Tabdi jam. Wallahi sai ta ce ranar Talata, ta ce to ta aiko gidanmu da safe, ta ce a kawo masa motar ɗaukar kaya, za a kai kaya. Ta ce da yamma a kawo mata. Da yamma aka je neman ta bata nan.
An kai mota kuma?
Motar ma nake so cewa ne a je a ganin tana nan. Aka je neman ta bata nan. Aka ce ta fita. Ina gaya miki na zo na ajiye musu mota kanta a ƙofar gidansu. Saboda saboda bana son ni dai a ga laifina.
Ta ɗauka kaya.
To bacin da ajiye musu kanta a ƙofar gidansu, sai aka ce ai ta dawo, sun zo sun dawo da ita da wasu sun ɗauki kanta sun tafi.
Da kayan?
Eh, to kin ga magana caji ma ni ban ma isa in magana ba. Duk abin da ya ce min shi zan yi, tunda kin ga sun ga na ɗauko shi.
Eh. Ta.
To.
Ka zube shi a nan.
Eh, na zube shi a nan. To ina gaya miki.
Amma duk da an samu damar kwasan kayan, ai kaga ai rage.
Eh, an rage. Ina gaya miki. Muna zuwa aka kawo mota ɗaukar amarya. Tunda ta mun daman ta ce min a ranar za a kai amarya. Ina gaya miki aka zo aka ɗauki amarya. Aka zo aka tafi da amarya. Ba ta nan fa.
Kamar ya.
Ba ta nan mana lokacin da aka zo ɗaukar amarya.
Lokacin da ta ɗan fita irin.
Ta tafi ba a san inda take ba.
Aka zo.
Ina gaya miki.
A dama ta ce a ranar za a ɗauka amarya.
Daman ta ce a ranar ran Talatan.
Eh.
Ina gaya miki.
Da ba ta nan ko aka fige amarya.
Eh, aka zo da to na riga na ƙara samun alfarman motoci, kin ga ba na yi losing ba. Aka zo da mutane makwabta ƴan unguwarsu, aka zo aka ɗauki amarya aka tafi.
Ba ka yi losing ba, ango.
Ina gaya miki ana zuwa aka tarar da ɗaki a datsi.
Da ɗakin amarya.
Ba komai, ko shara ba a yi ba.
Ko gida. A ina wancan kanta da ka kai ta yi ne?
Tana can gurinta.
Tana gurin ta kantan?
Tana gurinta.
Tana yawon garari da ko shara to ina ka
Tana can ina gaya miki. Ina rasa ne, ina gaya miki aka je amarya aka buɗe ɗaki ba kowa, gida ba kowa.
kawo na cakwakiya ne. Fa yau
Hai, yau gidan na manta ba ban gaya miki ba, gidan ai mu biyu ne.
To.
Da matar ɗan mai gidan da ke gidan kaya na kama.
Eh.
Da ke ita yarinyar ita ga mata ce mun kan nema mata gida ita kadai.
Eh.
Ta fi son gida su biyu.
Su biyu.
Eh, dawo miki baya. Ta ce mun kan nema mata ita kadai, sai na kama mata gida. Da na kama mata gida tana nan haka mu biyu haka, amma gurin mu daban.
Eh, irin kowanne ɓangaren sa daban.
Yawwa, eh, haka. Kin gane? Kawai shikenan da muka zo ba kowa, ina gaya miki. Can mutane an yi jigun-jigun a ƙofar gida.
An rasa ne.
Sai ga ta nan da kanta.
To.
Da kaya fal.
Da kaya a wannan sai wannan.
Abokanai na ni kuma suna nan, ina nan sai kiransu nake, ya ake ciki? A ce kar ka damu, muna nan mu dai.
Eh, irin an kai amarya.
Wallahi suka ce mu ai sun je daki ba fayo ba kuma. Nace a shimfiɗa tabarma ajiye ta kawai. Nace in kun shimfiɗa tabarma kun ga dare zai kawai ku ƙyale ta kawai ku tawo. Nace gidana ne, ba ku da matsala, kaza kaza da sauransu.
Eh.
Ina gaya miki aka zo can sai ga ta nan ta to da kaya fal.
Eh.
Kuma masha Allah ta mata kaya.
Allah sarki.
Wallahi ta mata duk wani abu da uwa take wa ɗaya.
Ta mata.
Wallahi ta mata. Wallahi in kika ga yadda ta zuba mata kaya. Habawa, wallahi ta yi mata ƙoƙari sosai, ina gaya miki. Ta riƙa zage zage, ta riƙa zage, eh, wacce abu kaza kaza ce ta ɗauko min ya ta taho min da ya kaza kaza kaza, tsinannu wa mutsiyata, waye waye unguwa ne.
A daren. A daren. A gurin.
Tun a ranar da na zo na tare a ranar aka san waye ne.
Aka san su waye.
Aka san su waye suka zo. Ina gaya miki.
To a daren aka yi jera?
A dare suka zo suka fara jera, wanda ya jeru aka jera. Ina gaya miki aka zo aka tafi.
Ta ba amarya ko ta tafi da kayanta?
Ta ba amarya, ta ba amarya.
Mm.
To aka zo aka ce min to zaka iya tahowa. Na ce ni? Aka ce min, na ce to kar ku damu, na ce ga nan zan taho a caɓa.
Mhm.
A lokacin na hau a caɓa, muka taho a caɓa da abokanai na dai aka tun daga motoci dan suna nan sun zo sun bata lokacin su.
Eh. Eh.
Kin ga yau tun an kai mata, kin ga ai ba zai yi a wannan ɗin ni kuma zan ce sai an kai ni a mota nan kuma ana jere, ana nan ana jere.
Duk suna nan. Eh. Kuma ana nan ana jere.
Dare ya musu ba samu sun karasa jere ba. Ina gaya miki suka tafi suka ina zuwa aka zo abokanai na aka kai ni, aka zo aka yi addu'o'i, aka yi wa aka yi wa. Tun da na zo take kuka yarinyar nan.
Mm.
Take ta kuka. Na ce me ya faru? Ta ce min ita kawai ita babarta abu ya za ta mata haka. Na ce karki damu. Na ce ita rayuwa ta duniya, na ce tunda Allah ubangiji madaukakin sarki ya kika tsallake wannan tarkon, na ce ke to ki gode wa Allah.
Eh.
Na ce abin da nake so da ke guda ɗaya yanzu shine, na ce tashi mai sallah, mai tashi mai arwala. Muka tashi muka yi arwala, muka gabatar da sallah kamar yadda addini ya ce.
Mm. Mm.
Ina gaya miki makwanta. Ni ban sani ba dare ne ko safiya ne ana buga min ƙofa gin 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 gin.
To.
Ina bugawa sai na ga gari ya dan sha.
Eh, irin gari haka.
Eh, sai na ana ni ce, ni ce.
To, wa kenan?
Babarta.
Sarkaka.
Eh, ina gaya miki.
Ko jere ta zo ƙarasawa.
Ina gaya miki.
Ina ga jere ta
Kawai sai ga ta taso tana zuwa kawai ina gaya miki. Je wai ai ba zan so sai kayana da kuɗi masu tsada ba a wulaƙanta min. Kaza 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 kaza.
ku fito.
Ai kwa nasaro rigata. Ina sa rigata sha unguwanmu.
Ka gudu.
Na tafi da masu da ita da yarta.
Eh.
Ina gaya miki baba ta ce min ina zuwa gida. Daman ni tunda ina dawowa ba ban kuma imana ban kuma ta ce daga ina kake?
Da asusuban ba shi.
Da ce daga ina kake?
Eh.
Ta ce mata daga gida nake mana. Ta ce min me ya faru haka da kanka da sassafe da asusuba haka?
Ango kuma
Ta ce wallahi kinji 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 kinji. Ta ce amma dai wannan mata ba ta kyauta ma ba kaza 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 kaza.
ai ta bari hantsi yayi.
Eh, na ce ta ba ta kyauta ba. Na ce na ce kin ga, na ce ku jijjiba ku jijjiban wahala, na sha wahala.
Irin 15 ranar nan.
Na ce ni ban, na ce bari shiga cikin ɗaki in je in kwanta in yi barci. Na ce ba na zan ma wani ya ganni a nan gurin zo ina jin kunya kaza kaza. Ta ce mun to shi ke da shi kaka je kai bacci. Da shi ne shiga na yi bacci na ban fito ba sai wurin ƙarfe 12 haka ne ma. Na ci abinci na karya rayuwa. To kin san me ke wa ina ma zan tsaya batun karyawa?
To su ya kai musu da batun karyawa. Amarya.
Ina zan tsaya batun karyawa? Ai tunda ta zo ɗin nan wallahi na ɗauka duka na ta yi. Wallahi wallahi ai yanda ta zo min din ne irin fa ta zo min gaba ɗaya kamar tana abu without sense.
Eh. Sai a hankali dai.
Eh, tana ta mun to sai na ɗauka ko duka na za ta yi.
Sai ka fece, sai ka fece.
Sai na gudu. Eh to ina eh da 12 rana ta sai na tashi na ci abinci ne wa da sanar sai na kira ta nake ce mata yaya ake ciki?
15 rana da ta yi.
Sai ta ce min ai yanzu tana nan.
To.
Na ce eh, sai na ce eh, sai ta ce min to ta ce min, na ce to ba matsala in ta tafi ki kira ni.
Kana so ka koma gidan amarya.
Daga ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4 ba ta kira da ba. Na kira ta na ce ke ta tafi ta ko tana? Ta ce min tana nan.
A'a.
Na ce me take? Ta ce min a'a ai karasa jeren muke yi da ni da ita. Na ce to can ina gaya miki aka gama jere wurin magariba ma kam.
Magariba.
I magariba na kirawo ta. Na ce yaya? Ta ce min iga ta nan yanzu take shirin tafiya.
Mm.
Na ce to shikenan. Na ce in kin tafi in kirawo ki kirawo ni.
To su me suka ce? Ka baka damu ma da abin da suka ci ba?
Suwaye?
Ba kai musu
Yau na ruwana da abin da su ba ita ta zo ta watsa min ta wargatsa min lissafi ai.
Amma ka kaza.
Ai a haba kaza wannan ai dole ce.
To ina ga ita suka yi ƙurmutu da ita.
Da ina ga to da wannan ka a ko kashi ko ban tarar ba.
A haba, sun matsa ke ta.
Wallahi. Ina gaya miki na zo ina gaya miki na dawo ina dawowa cikin dare a wurin magariban nan ta ce min ta tafi.
Eh.
Ta kira na ta ce min ta tafi. Na ce me yake son to miki da shi? Ta ce min ko me ma ya samu? Na ce a ke gaya min. Ta ce min kaza. Na zo na dan sai mana dan siyayya tunda ta ga ban fara girki ba.
Eh.
Na je na dan siyo mana abinci haka a restaurant, na taho da dan drinks haka da sauransu. Na taho da shi na ƙara siyo wata kazan ma again. Na ƙara tahowa.
Eh, a karo da biyu wanda za ku ci a kwanciyar hankali.
Eh, a karo na biyu na ƙara kawowa. Eh, muna zuwa ina zuwa na zo na ga ɗaki masha Allah tsaf an gyara shi.
Yayi kyau.
Ta yi ƙoƙari wallahi ta yi ƙoƙari ta gyara min ɗaki na komai. Ina gaya miki to sai fa tururuwan mutane.
Ta.
Ku zo ku ga abin da na yi, ku zo ku ga abin da la to sai su a sati.
Ita take kirawo?
Daman ta mai da gidana ma daman in gaya miki duk ran Lahadi sai ta zo.
Depot. To.
Duk ran Lahadi sai ta zo gidana.
Weekend ake zuwa kenan.
Yau duk ran Lahadi sai ta zo gidana kuma ni ran Lahadi ma ban fiye zama ba. Ko zan huta eh ba na zama ran Lahadi ba na yauwa.
Eh, tunda ka san tana zuwa. Tunda ka san ranar ta ce ita.
Shikenan. Tana
Mutanen zuwa suke a ce an zo ganin gida ko ɗaki?
i ganin ɗaki haka mutane yuya wallahi ni mutane da suka daga zuwa gidana.
Eh.
In ga wannan daban, in ga wannan daban, in ga wannan daban, in ga iban sai a ce min wai in ta zo ta ce mata wannan ba ta ce ai ƴan uwana ne wuri kaza.
Duk dan a ga kayan da aka zuba?
Ni ma kuma irin ƴan uwana haka sai suka su ma suka ce nace za su nace a ku bari tukunna.
Mm. Mm.
Sai an kwana biyu tukunna.
Mm.
Ina ga miki aka zo aka dai wannan gaji da wannan zuwa. To kin san matsalar me?
Mm.
Shikenan sai muka zo muka zauna. Kin san yanayin yadda zama yake.
Haka ne.
Yawwa yarinyar nan komai na ce mata dai komai na ce mata alhamdulillah tana yi.
Mm.
Sai yawon shiga maƙwabta kuma.
To.
Babban matsala.
Fiya fiya tu kenan.
Wallahi sai shiga babban matsala. To, wato unguwar da muka zauna unguwa ce wadda mata ba sa kullan kansu.
Wato kawai fitowa suke.
Eh, fitowa kawai suke yi.
Duka matan unguwa haka suke ne?
Wallahi wallahi, duk ariyan su, duk a ariyan ɗiɗɗi mace ce wacce za ta ga ba ta shiga nan, ta shiga nan, ta shiga nan.
Eh, unguwan ta sabar ga zuzu.
Eh, sai na zauna, ina dawowa ranan na dawo ma sai nake ce mata ya na zo ban ganki bai, ta ce min wallahi ta dan shiga can ne, kaza kaza da sauransu. Nace mata ke ni fa ba fa na son yawo fa. Sai ta ce min wallahi wallahi wata wace aka ce mata wai ba ta da lafiya, shine ta shiga ta je ta dan duba ta. Na manta ban miki magana wannan makociyar tamu ba.
To.
Ita kuma makociyar mu sai ta ce wai sai take cewa wai ai mun fiye cin daɗi. Abu na farko abin da ya fara mu haɗa mu da ita, saboda ni samu da samun mijinta ba ɗaya ba ne ba.
Eh, ita
Ai magana ce ta gaskiya, eh.
Da kuka fara.
Eh, samun mijina da samun ta ba ɗaya ba ne. Kuma kin san wani abu da nake mata? In har zan siyo abu a gidana, wallahi sai na siyo musu.
Su wa'ancan nan?
Wallahi sai na siyo musu.
Ikon.
Haka nake musu. In na siyo su ma sai in ba su. Amma duk da haka ban fita ba fa. Kuma kin san me ke faruwa? Gidan ubanta ne.
Eh, gidan mahaifinta ne.
Gidan mahaifinta ne. To ba mu da sai in dai tana cikin tsakar gida da ke mun haɗa tsakar gida da su. To mata ta hawa za ta fito ba.
To.
In ta fito sai ta yi ta masifa. Wai ta sa masu ido da ita da yan uwanta.
A'a.
Kaza kaza kaza. To sai mata sai ta fake da wannan abin. Take fita.
Sai take fita.
Eh, in na dawo sai in ga ban ganta bai, ta ce min ai ita ba ta son zaman gidan ne, waye mutuwa saboda wannan matar, saboda kaza kaza da sauransu. Wallahi kin san me ke faruwa? Akwai ranar da naje na dawo, ina dawowa daga gida, na rantse da Allah na zo na tarar da mutane a ƙofar gida dan kam. Ina zuwa na ji an dankaro wata ashar an mulmula mun.
A.
Kai ma har da kai mutsiyata kaza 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 kaza, masu son cinye mana gida. To akwai wani mutumi da ya zo shine kiyaye kan ungu da ya nemo mana gidan da ke ba mu da nisa da shi, sai na kirawo shi. Ina zuwa sai na ce mai wani, sai ce na ce kaji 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 abin da wannan ya ce min tun da ake masifar nan ta ke karewa.
To, masauraro, ga lokaci kuma zai kare mana, ina ga adan za mu dakata sai a shiri na gaba. A Baby Nice take cewa gare ku abokan aiki.